Akwai mu da Albara ibn Malik, ɗan uwan Anas ibn Malik. Yace ku ɗauke ni ku yi wurgi da ni a cikin tsakiyarsu, buɗe muku ƙofa don ku shiga. Bismillah.
Assalamu alaikum. Wa ke magana kuma daga ina?
Wa alaikum salam.
Wa ke magana? To masha Allah, wala yana sauraron ka.
Ai to, ai ka faɗa abu biyu. Allowance ɗin nan za a baka ne saboda aiki. Kenan idan babu ƙira mai to ya ci gawayi. Tun da dan aiki ne ya kamata a baka, to don me za a ɗauka a baka baka aikin ba kuwa? Saboda cikar mutunci naka sai ka ce yallaɓai ba na so don ban cancanta ba. Kana ji na? Ba ka ji? Yawwa, sai ka ce gaskiya ni ba zan karɓi wannan allowance ɗin ba domin ban yi aikin da na cancanta a bani ba. Ka ce da su ba na so. Tunda ai ana ba da allowance ɗin ne bisa cewa ka yi aiki, to kai ba ka yi aikin ba. To don me za a baka abin da ba ka yi aiki ba kuwa? Ka ce musu ba na so, a bari in ne aiki a bani don in zauna lafiya a gun Ubangiji na. To, amin ya rabbal alamin. Saboda haka sai Albarau ibn wa sai ce ku ɗauke ni ku yi wurgi da ni a cikin wannan gonar Hadiqatul Maut, the garden of death. Malam aka ɗauki ba Albara, kalli sahabai masu sayar da rai saboda manzon Allah. Aka yi wurgi da shi cikin Musailamawa kafirai. Ai malam suna dukan shi, suna saran shi maka da ƙarfin bala'i, in ji Bahaushe. Ya je buɗe ƙofar, sabai suka ɗoro ciki. Shi ka samu shahada, ya sai da rai, an nemo suna. Allah ƙara masa sabai albarka. Suka shiga, la ilaha illallah, aina aka yi musu kat. Musailama ya ga wato abin ya fi ƙarfin shi kuma a yanzu. Da dai sun nuna jaruntaka a farkon yaƙin, har wasu daga cikin Larabawa sun ɗan gudu, tukun suka yi kukan kura suka dawo. Araftum? Saboda haka Musailimatu ya je ya ɓuya, sai aka samu wani cikin sahabbai ya dinga nema ina yake. Ga can a ɓoye. Ya je samu kafiri, ya ɗauki adda ya caka mai, sai wani irin ƙara. To ashe masu gadinsa, masu gadin annabi, annabin ƙarya, sai suka yau da sauri. To an ce matarsa ko mumina ce ta ce da su, ai wahayi ake ma annabi, wannan ƙaran wahayi ne ake ma annabi, ku yi haƙuri. Suka ce a to shikenan babu komai. Wane ne ya jefa ma Musailama adda ya kashe shi? Washi. Washe ce Ubangiji, qataltu khairan nas fil islam wal an qataltu sharran nas, ya rab taqabbal minni inna hadha bidhak. Na kashe Hamza ina cikin jahiliya, gashi Allah ka yi min arziki na zo wannan kafirin na kashe, Allah ka karɓa min wannan ka wanke wancan da shi. Amma wanda ƙarshe kammala gawan shi, shi Wahshi ya caka masa adda, wanda ya zo da takobi ya ƙarisa shi, shine wa? Abu Dujana, Simaku ibnu Kharasha. Kun ga Simaku ibnu Kharasha ɗin nan shine wanda shi, kun ga Allah ya raya shi shekaru 7, domin a yaƙin Uhudu shi je kifa jikinsa akan manzon Allah haka. Ana ruwan kibiya duk suna sauka a bayan Abu Dujana, amma bai mutu ba. Har aka ce bayansa kamar beguwa. Kun san beguwa?
Ai kayar beguwa ta fita bushiya, amma bai girgiza ba, kuma bai mutu ba. Don ka san rauni ba shi ba ne mutuwa. Sai da ya zo ya samu dama ya kammala wannan aikin, ya kammala da gawan wannan kafirin Musailama, Musa daga nan fitinarsa ta mutu ɗif kama an yi ruwan ɗauke ɗauka.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, wa ke magana? To masha Allah, malai yana sauraron ka.
Mun gode Allah. Duk falala ne masu yawa. Wanda ya je majalisan karatu ya ƙaru, zai samu ilimi, zai samu lada a matsayin zikiri ya yi. Haka kuma wanda ya raka gawa zuwa kabari, rakiyar gawa a mataki biyu ne. Mataki na farko, mutum na da lada gwargwadon ƙiraɗi ɗaya, kamar girman dutsen Uhud. Mataki na biyu, ƙiraɗi biyu, wato ka raka gawar har aje a binne ta. Dukkaninsu akwai alkhairi, ba zan ce da ke wannan ya fi lada wannan, ya danganta ga aikin ne ai. Allah ya sa mu dace. Wa iyyakum. To, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.